الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهب لذكر الذي طاب الجنان بنشره ومنه ضياء البدر بدرا مكملا. فلولاه لا تلبي ليادا فإنه لبذرات هذا الكون إذ كان مرسلا. ولولاه لا أرضى حياتي بلازة فخي بغير المصطفى البدر أخملا. صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا. الله ولولاه لا أرضى حياتي بلهزة ولولاه لا أرضى حياتي بلهزة فخي بغير الموت فالبدر أهملا. ومن بصفات المصطفى آل كله حياة وموتا نال عزا مبجلا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا. اللهم صل على سيدنا محمد كحلا مرضيا. اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا. قال يوسف karatu ta yi zafi. Hausawa suka ce bari ba shagiya ba ce. Ai ni ban tabbatar ba sai a karan nan, sai a kadiyan nan na shi wannan tramol la'anatullahi alaihi wa nasi ajma'ina. Ashe bari ba shegiya ba ce. Billahi lazi duk burgan da yake yi ya tara littattafai 15 zai kare shi cikin minti 5. Sai jiya gashi nan a ofisin 'yan sanda. Kuma fa ba wai 'yan wane suka kai kara ba fa, a'a su suka kai kansu da kansu. Wallahi tallahi su suka kai kansu da kansu. Suka je wajen sifi, suka ɗauki sifi suka zo da shi wajen Imamu Alu sana Abdul Wahab. To me zai muku Abdul Wahab? Shi yasa muka ce to karatunmu na yau budaddiyar wasika zuwa ga Wahabiyawa da 'yan izala. Dan ni na fahimci ba su san waye annabi ba. To yanzu mu da muka yi musu ta gaba ɗaya sun firgice, sai suka manta wai annabin nan da muke kare shi mu namu aikin banza ne, akwai mai kare shi dama. La haula wala quwwata. To shine yake so zan tunashe su. Wa tilkal amsalu nadribu halin nasi la'allahum yatafakkaru. Amma yanzu zan ce ko ai duk duniya ba wanda ya isa ya kiyaye annabi. Kayan Allah ne, property na Ubangiji ne, amenity na Allah ne. Sun manta da cewa wallahu ya asimuka minan nasi. La ilaha illa. Duk duniya ba wanda aka gaya wannan kalma. Shi kadai Allah ya ce ya Rasulullah kwantar da hankalinka. Wayannan bataloyin, wayannan security duk ya musu su koma gidansu.
Gaya musu su koma gidansu, ni zan kare ka daga sharrin su Lawan Tramol. Ba shi wannan ɗan ƙaramin ba, jahilan manyan na can ɗin, ka gane ko? To ni zan kare ka. A kashe wannan ɗin mamana kafin su kunna wancan. Shi yasa na ɗarawa shi maganan, kuma shi bai fahimci abin da nake gaya masa ba. Na ce ba lalle ba ne shi wannan ɗin ya riƙe mu, saboda yau ba rana. To na raɗa masa, shi bai fahimci zancen ba. Na ce a yi maza a yi redi. An fahimci zancen? A kawo wutayyakin da yawa. Yana kalluwa? To, an fahimci zancen? To, duk abin da ake magana har yanzu su ba su san Annabi Muhammadu ba. Wallahi tallahi. Ubangiji ya ce masa wallahu ya asimuka minan nasi. Ya Rasulullahi, kwanta kai bacci, ka huta, ka sha huruminka, ni ne zan kiyaye ka daga mutane. To wannan mutum ka zo ka taba shi, wannan mutum ka zo ka yi wargi, wannan mutum ka ce za ka taba janibinsa, yanzu in banda mahaukaci kuma ina duk abubuwan da ya faru, ina duk kafiran da Allah ya murkuce su. An fahimci zancen? Wannan ba kunna shi ba ne? Yanzu sifika ne kawai ba mu samu ba. Bai kawo ba. Eh? Nefa ne suka kawo? Eh? To, an fahimci zance? A kunna fanka to yanzu duka. Kowa ya sha iska saboda Muhammadu Rasulullahi. A yau ranarsa ne. An fahimci zancen? To, da Allah Malam Yusuf. Yanzu ko komandan sojojin garin nan ya ce ka je ka kwanta mu za mu kiyaye ki, akwai wani farmakin da za ka ji tsoronsa? Eh? To, bayan nan Allah ya sake ce masa ya haifan nabiyu hasbukallah. Ba kai ba kai dai ba fa, wa manittaba minal mu'minina. Duk ma wanda ya bi sahunka to ya Rasulallahi, to shi ma yana cikin kariyata, yana cikin aminci na Ubangiji. Da Allah da Allah wannan a ce ka zo ka taba shi property ba. Shi yasa yau fa karatun mai zafi ne, ku saurara. Ka san ni sai duk dakikancinka sai na buga maka misalin da kwakwalwarka sai ta buga, kuma ba daga nesa ba. Wa fi anfusikum afala tubsirun famali haula'il qaum la yakaduna yafqahuna hadisan. Wani irin wawaye ne, wani irin dolaye ne wanda ba sa fahimtar zancen Ubangiji. Wani irin mutane ne. Ina Abu Lahab me ya gaya wa manzon Allah? Tabballaka. Allah ya ce a Jibrilu, ka ji abin da aka gaya wa masoyina? Yanzu wani ya gaya masa tabballaka wali haza jama'atana, sai ga shi ba ayo sura sukutum, ba sunan kowa ba lamarin kowa, don a kiyaye mutuncin Muhammadu Rasulullahi. A yanzu daga nan kai ka san manzon Allah ba abun wasa ba ne. Su sauran mutanen ai ba shi kadai ba ne Abu Lahab a wajen, akwai mutane dubbai. Saboda ya kira kabilun gaba ɗaya na mutanen Makka, sai ya tara su ya ce ni yanzu Muhammadu Rasulullahi in na gaya muku ga runduna a bayan gari za su yake ku, zai ce ƙwarai za mu yadda, saboda baka taba faɗin zance ya zama ba haka ba. Yanzu kaga wannan tarbiyan haka muka koya wajen shahinanmu. Ba a cewa in ka zo akan manzon Allah Baka taba yin kariya ba. Wannan ma rashin ladabi ne a janibinsa. Shasa sai ka je ka zauna a wajen masanan za su gaya maka kimar manzon Allah. Abinda ake cewa baka taba faɗin zance ya zama ba haka ba. Kariyar ma ba a raba wa manzon Allah. Ku fahimci karatun da ladabin da ake yi. A Malam Yusuf, ai lokacin da ka baka taba yin kariya ba, a to akwai wani shakka ai. A baka taba faɗin zance ya zama ba haka ba. Eh, wa ma futa kaziban, bai taba furta zance ya zama ba haka ba. Kamar zancen ko? Da ya faɗi haka ya ce to ni manzo ne, Allah ya aiko ni zuwa gare ku. Sauran suka yi shuru ba su ce komai ba. Shi Abu Lahab, kar ku manta ba, wannan baffansa ne ba. Waye kuma kai lawar turabon ɗan iskan banza? Wannan baffansa ne ba, jininsa ne ba. Ya ce wa manzon Allah tabballaka. Allah ya ajiye nasabar, Allah ya ajiye kusancin, Allah ya ajiye maganan baffansa ne. Aka ce tabbar ya da abi lahabin wa tabba, ma agna anhu maluhu wa ma, ka duba ba, ma agna anhu maluhu wa ma kasaba, dukiyar ba aka sine mata. Sai sila naran za ta lahab, wutan ma aka yi musamman irin mai sunansa. Matar ta ce kai, Annabi Muhammadu ya raina mun mijina. Ta faɗi maganganu, aka ce a ke ma? Allah ya ce wan mur'atuhu, ita masinanniya a haɗa su. Shi yasa su ba sa dakikai ne, ba sa fahimta. Taba Annabi Muhammadu masifa ne, bala'i ne. Ku ce mun ɗaya. Ya aka yi a yaƙin Badar? Duk wannan sako ne fa zuwa ga sinannu la'anannu marar albarka. Wai masu kare nasu in suka taba janibi manzan Allah sun zabi nasu sun bar manzan Allah. Allah ya sine wa ɗan izala. Malam izala ba ta yi ba a duniya. Wai ai rigima, manzan Allah yana cewa maftaraka firkataini, mutane ba za su rabu kashi biyu ba illa janil alkhair, inda nake a nan alkhairi yake. Ai ko rigimar ko ta marar gaskiya ake yi, akwai idan ko kai kake da gaskiya, in aka ce ga inda an wayannan kare mutuncin annabi yake, ka bar ubanka da uwarka da malaminka ko dawo inda ake nan din, ko nan din ita ce ba gaskiya. Dan me nan an raba da Annabi Muhammadu?
Allah ya sa su gani.
A ina za su fahimta? To ya za a yi da asfalar safilina? Innal munafiqina fi darakil asfal. Ai su ne ƙarƙashin wutan. Allah ya riga ya tsine musu, manzo Allah ya riga ya tsine musu. Manzo Allah ya ce yamruquna min ad-din kama yamruqu sahwa anir rami'a. Sun wala yaquduna, kuma in sun fita daga addinin annabi ya hana su su sake dawowa. An rufe ƙofa, su yi ta kwankwasawa in mulka su yi na nuku muce ga gidanku a can. Eh, ba nan gidanku ba ne, nan gidan manzan Allah ne, nan gidan iyayen manzan Allah ne. Kun fahimci zancen? Ya da aka yi masa kawanya a yaƙin Badar. Da Allah yanzu gangamin da suka yi suka je wajen commissioner of police, gangamin da suka yi suka je police station, ya kai gangamin yaƙin Badar? Shasa na ce musu ina hankalinsu yake. Duk ku kware, zan dawo kansu ba. Wannan na dawo muku daga tushe ne na farko ma Allah bai bar su ba, balle ku 'yan iska na yau. Ka fahimta ko? Mu muna yi ne dan kar mu ma ta shafe mu. An fahimta can ko? Dan mu ma kar ta shafe mu ne a ce me yasa kuka yi shiru ba ku ki abin ba. Dama me manzon Allah ya ce? Man ra'a minkumul munkar falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati wa bilisanihi. Kaga yanzu muna faɗa ba mu da ƙarfin canjawa, amma dindan iskan da ya fito ya taba mutuncin manzon Allah, wallahi rayukan mu fansa ga manzon Allah. Wallahi tallahi ba za mu saurara wa kowane ɗan iska ba, sai mun taka wuyansa, sai mun taka wuyan ubansa. Wallahi tallahi sai mun girgiza shi. Yanzu ba mu girgiza shi ba, sinan ne la'anan ne, ai ko daga nan mun ci riba. Dalili mu buƙatar mu dama ka zagi Shehu Tijjani, wannan mu bai dame mu ba.
Ka zagi Shehu Ibrahim bai dame mu ba. Su ma din Allah ya ce man adali waliyan faqad hazantuhu bil harb. Ka bai zancen ko? Rigima ce shi ma tsakaninsu da Allah ja. Kuma wannan zagin shi yake kai su ga taba mutuncin manzan Allah ɗin. Kamar zancen ko? Kai in ba don su da kikai ba cewa aka yi fa ba shi shugaban halitta mana ya ce sibabul muslim fusukun. Ordinary fa iri na irinka baka ci banza ba. In ka zage ni baka ci banza ba. Yaya kuma waliyin Allah? Kuma yaya shugaban waliyan duk duniya Muhammadu Rasulullah? Billahi lazi da aka taba manzan Allah window na rufe shi. An fahimci zancen? Allah ya ce, Shai Ibrahim yana cewa waje hada firan inda badri Muhammadun wa Jibrilu aw Mikalu fihi takashaba kazalika Asrafilu jaa mubarizun kazalika Azra'ilu lil harbi la fafa بخمسة آلاف أتوه بشارة وناصره المولى البرايا وقد كفى أبو بكر الآل الإمام وسيدي أبو خبس الفاروق هبي من صفا وعثمان ذو النورين وسن قد أتى علي أبي سبطين كالليس مشرفا وطلعة سعد والزبير سعيدهم ونجل لأوب ثم آمر من وفا فيا كبر جميع الكافرين جميعهم قد أرضيتم المولى بنصرة مصطفى بكسركم الأصنام جبر قلوبنا وشئتم منار الحق أعلى وأشرفا أيا الله يا رحمن يا خي واهبي أقم بي أركانا لدينك زكتفا. Wannan shine fa annabi mu wajahada fihiran inda badri Muhammadu. An yi masa kawanya na iyaka sai da aka yi masa taron dangi da kasa-kasa mutum sama da 1000 su kuma 300. Allah ya ce to masoyin nawa Jibrilu baka gani ba, ya ce mai tubi ya Ubangiji ta sauko kasa maza in ganka a fili Badar. Mika'ilu kai kuma mai kake jira? Ina magana da Jibrilu. Ya ce mai tufi ba ya Ubangiji. Abin zan ko ta kashe duk an gansu. Ga Jibrilu akan doki da rawaninsa yana daina riƙe da takobi. Abubakar ya ce ka ga wannan? Na ce ka san shi? Ya ce ba. Ya ce Jibrilu ne. Magana ta girma. Ya ce Israfilu ban ganka ba. Ya ce ya Ubangiji me ka? Ya ce maza. Ko ba ku fahimci zancen ba? Azra'ilu kai kuma me kake jira? Me ɗaukar ran gaba ɗaya ba aka ce shi ma ya je. Wai a nuna maka girman manzan Allah ne ba. Mala'ika ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya ma a cikin fuffukensa guda ɗaya zai ɗauki duniyar nan dukkan ya kifar da su. Amma ana gaya maka saboda mutuncin manzan Allah, saboda darajar manzan Allah, aka ce ina Jibrilu. Jibrilu shi kadai ya isa ya ruguza irin wannan duniyar dubu, shi kadai. Amma wai a nan me ake so a nuna ma? Ana so a nuna maka girman manzan Allah ne. Shi yasa muka ce buɗaɗɗiyar wasiƙa, an gudu ba asira ba. Kun kiyaye shi, ku kiyaye shi daga intikami na Allah kuma mu gani. Kun tare shi na duniya, to a duniyar ma ku hana na Allah. Za mu dawo misalan cikin gida kuma a cikin gidansu. Kamar zancen ko aka ce Azra'ilu kai kana ina? Ya mutu mai ɗaukar ran gaba ɗaya fa aka ce shi ma ya halarci filin Badar. Ya isa. Allah ya ce ban huce ba. Bi hamsati alafin atauhu busharat. ‘Yan ta kwana Mala'iku 5,000. Wannan duffa saboda me an taba Muhammadu Rasulullah? Wai annabi aka yi wa gangami. Ya isa ai yanzu kan ko? Wallahi Allah ya ce har yanzu ni ban gamsu ba. Ga Jibrilu, ga Israfilu, ga Mika'ilu, ga Azra'ilu, ga mala'iku 5,000 'yan takwana. Bi hamsati alabin atawhu busharatun wa nasiruhul maulal baraya wa kad kafa. Yace ni magani tafe. Billahi la ilaha illa Allah ya ce ni magani nan. Ana magana ta girma. Wai wannan mutum wai ka taba mutunci zaka ce zaka zauna lafiya? In banda dakikai yan iska yan zani anguwa. Wannan mutum ka taba mutuncinsa ka zauna lafiya? La haula wala quwwata. Wannan shi muke magana fa. Shi yasa Allah ya ce masa wallahu ya'simuka minan nas. Allah ne zai kiyaye ka daga mutane sinannu la'anannu yan zani anguwa. Duk mutumin da yake taba mutuncin manzon Allah shege ne, dan zani anguwa ne. Wannan ba ni na fada ba, nassin Qur'ani ne ya tabbatar. Hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin asim utulim ba da zalika zanim. Shege sinanne ne zai taba mutuncin manzon Allah. Ana fahimta? To mu dawo ina wannan ne, ina mutawakkil, ina waya na ƙarami, eh? An fahimci zancen ko? To da Allah da annabi, wannan shugaban halitta, eh? Ya za a yi? Wato shi wannan Lawan Tramol ɗin ɗabi'arsa ne cin mutuncin manzan Allah. Wallahi ba yau ya fara ba. Ku saya ku ji. Ai malam kankan muke wa mutum. Ka gane ko? Wallahi muna da sarimul ida. In ban da sinan ne yanzu wa zai faɗi wannan magana? Yanzu wannan fa kiristoci suke maganan nan akan maganan Lawan Triumph. Ku ji shi, bari ku ji.
Kalli wannan bidiyon.
Annabi yakan shiga sallah da mani a jikinsa bai sani ba.
Kai, abin mamaki.
Wa'inda aka halicci duniya saboda su, wa'inda suka fi kowa tsarki, ashe su ma suna fidda maniyyi? Wow, mamaki. To,
Kai, cikin wannan bidiyon don After all, will be coming out and compare him with my Jesus that has not single sin.
Kun ji zancen nan? Bari a maimaita.
Kai, kai, kai jama'a, ku kalli wannan bidiyon.
Annabi yakan shiga sallah da mani a jikinsa bai sani ba.
Kai, abin mamaki.
Wa'inda aka halicci duniya saboda su, wa'inda suka fi kowa tsarki, ashe su ma suna fidda maniyyi? Wow, mamaki. To,
Kai, cikin wannan bidiyon don After all, will be coming out and compare him with my Jesus that has not single sin.
Da Allah kun ji ko? Yanzu wannan ba sinanne ba ne. Yanzu ban gaya muku irin lafazin da ya kamata a gaya manzan Allah ba. Ba a cewa bai taba yin karya, a bai taba faɗin zance ya zama ba haka ba. Ka fahimci zancen ko? Shi Allah mafa in yana magana yana sayawa. Aula mastumun nisa'a. Ka gane ko? Kudi yanzu ba maganar da ya faɗa. Wannan Kirista bai yi masa daɗi ba. Ya ce yanzu mutumin da aka yi duniya da lahira saboda shi shine yake fitar da kaza da kaza da kaza. Kun fahimci zancen? Ga na biyu. Ga na biyu. Allah ya sine masa albarka.
Ya za a yi kasa ta zauna lafiya? Ya daɗe. Ku ji.
Yan izala kun ce annabi yana fitsari a tsaye, ba mu muka ce ba. Hadisi ne a Bukhari da Muslim. Kuma kai ma za ka zagi Buhari da Muslim ɗin, to bismillah, ga fili ga mai doki.
Kun ji kuwa?
Yan izala kun ce annabi yana fitsari a tsaye, ba mu muka ce ba. Hadisi ne a Bukhari da Muslim. Kuma kai ma za ka zagi Buhari da Muslim ɗin, to bismillah, ga fili ga mai doki.
Ubansa ne yake fitsari a tsaye. Sinanne la'ananne. Wai ka ji ba ka ji ba wautanci ma. Yanzu tambaya su wani yayi cewa yan izala kun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka faɗi wannan magana. Wai amsan da zai ya ce hadisi ne a cikin Buhari da Muslim, ko kai ma kana cikin masu zagin Buhari da Muslim? An tura mana Buhari da Muslim ne? Sun zo da akan ana magana annabi? Buhari da Muslim ya kai ma, sun kai ma ma'auni? Yaushe suka zama ma'auni? Abinda muke magana, inda suka yi hasana muna ɗari da su, inda suka zo da kuskure mun ajiye musu kuskure. Dalili kuma shugaban halitta shi ya gaya mana kullukum khata'un. Suka zo da abin da ya saba wa hankali, sahabbai ma ba su yadda da wannan hadisin ba. Sahabbai ba su yadda da wannan hadisin ba. Kamar zan ce ko Nana Aisha ba ta yadda da wannan hadisin ba. To kaga mu ya za mu yi mu yadda? Su ma ba sahabban suna karfa in aka faɗi wani magana ba ta yi musu ba za su ce ba haka ba ne. Lokacin kuma ba haifi Buhari ba, ba haifi Musulun ba. Ibnu Abbas ya ce manzon Allah ya ga Allah, ko bai faɗi haka ba? Nana Aisha ta ce a'a, ba haka ba ne. Yanzu shi rawi wannan ya ce manzon an ga manzon Allah ya dafa ce a'a, ina Aisha ta ce a kariya ne, babu, bai taba fitsari a saye ba. To yawwa, me ya kawo wannan karatu? Saboda haka abinda muke musu cewa budaddiyar wasika, billahi lazi la ilaha illa huwa, sanda na yawo, kai na yawo. Dan yanzu sun kawo mu makura a nan. Wallahi tallahi ran mu fansa ga manzon Allah. Dalili, duk wanda za ku timucin butu da iyayenmu da waye duk mun yadda, amma ba mu yadda da na manzon Allah ba. Ba mu yadda da na manzon Allah ba. Yanzu shine ai 'yan sanda suka kira shi suka ce masa da zo na gani a BBC. Da na so a sa hoton ma hoton yana nan, saboda sinan ne ba na so mai sake shiga cikin abin nan dina. Ka ban zancen ko? Suka ce yana da 'yancin faɗan bakinsa, amma ba su kuma ba sa son fitina da tashin hankali da abin da ya wuce gona da iri. Dalili yanzu maganan da ya yi ya tada hankalin al'umma, sun ce ma za su farma masallacinsa in gwamnati ba da yau ɗin nan ya yi sallah, 'yan sanda suna kewaye da shi. Kaga ba shiga fargaba ba? To za a kai shi yasa nake gaya wa gwamnati irin wannan idan ba a ɗaukan matakai fa al'umma za su fara ɗaukan mataki da hannunsu. Don mu ba mu da haƙuri akan annabi. Akwai jan bairo, duk mutumin da ya take ya sallake wannan, wallahi tallahi mu ma mun yadda ranmu ya tafi. Mun yadda akan annabi ranmu ya tafi. Ba abin da gwamnati za ta yi mana fiye da ya kashe mu. An bayan zance ko a Kano ba a cire kan inyamurin da ya zagi manzon Allah ba, a hauro har katangan prison an turo mutum ba a yanke shi ba. Me yayi? Taba mutunci manzon Allah yayi. To saboda haka billahi la ilaha illa huwa, in dai gwamnati ba za ta ɗauki mataki ba, kawai wani ɗan iska ya ci ya koshi ya fito ya zauna wai karatu ya ce iyayen manzon Allah suna wuta, wannan lokacin ya wuce. Wani kawai ya fito ya ce akan gashin manzon Allah a kwarkwata, wannan lokacin ya wuce. Wallahi ba za mu yadda ba, ba mu da hakurin jin wannan abin. Shi yasa gwamnati ko ta ɗau mataki ko kuma al'umma idan suka kure su fara ɗaukan mataki da kansu. Don wannan Kai Malam Yusuf, malam mai ashafa abin da ya ce, idan ka ce botul na rigan manzan Allah akwai datti, manzan ya ce a kashe ka. Botul fa, botul na rigan manzan Allah yana nan a cikin ashafa, in ka ce tana da datti, malam mai ashafa ya ce a kashe ka kuma kar a karɓi tubanka. Botul ba rigar ba, ku dawo da hankalinku, ka san ni sai na yi muku dalla-dalla. Botul a jikin riga a me yake? Ai ba komai ba ne. Yanzu ba rigar ba, riga kam ai ita ce mutuncin aiko. To yanzu ba maganar riga ake yi ba, botul na riga amma na manzan Allah, in ka ce tana da datti, a rubuce yake a cikin ashafa, aka ce a kashe ga kuma kar a karɓi tubanka. To ya rigar, ya kuma wanda yake rigar a jikinsa? Ku fahimci zancen yanzu na taho madakatan. Botul aka ce, to ya rigar, ya shi wanda yake sa rigar, wanda aka ce in botul din, ai saboda botul din an jingina wa manzon Allah ne. Yanzu botul ba botul ɗina ba, ka ce riga na ma ta yi datti. A ka ci banza, me za a yi maka? Ka fahimta ko? Me dattin ne tana dattin. Amma da aka ce Malam Yusuf, wannan hukunci da Malam mai ashafa ya yi ba wai a kaya ɗauko ba, jakin manzon Allah sahabi ya ɗauko yana wucewa, ya zo wani majalisa ya saya su gaisa. Sai wani munafiki sai ya ce jakin nan yana wari, ka wuce da shi. Ya ce karya kake dan gidanku. Ya ce jakin manzon Allah ya fi ka kanshi. Ya ce kuma ka maimaita ka ga abin da za mu yi da kai. Jaki fa, jaki aka ce tana da wari. Dala jaki tana wari ko ba ta wari? Amma wannan jakin tana wari saboda na manzan Allah ne. Duk wannan masifar abin da ya kai su shine da suka ɗauki manzan Allah mutum ne kamar su, daga nan suka halaka. Kamar zancen ko? Misiliyan nan da suke gani, to a nan ne halakar duk ta zo mana Yusuf. In ba haka ba kaga su sahabbai me suke cewa? Jaki fa. To yanzu wannan mutumin da aka jaki aka ce tana da wari, ya cire kan sakali za a yi artabu da shi. Yanzu ka zo ka ce akan manzon Allah akwai kwarkwata, da Allah ya zai jira ma wani umarni daga wajen manzon Allah? Ai sai bayan ya raba kanka da wuyar, sannan ne in akwai wani labari sai a zo na a zo a tattauna. Wanda bai yadda jakin manzon Allah akwai wari ba, ka zo ka ce masa kan manzon Allah, a gashin manzon Allah akwai kwarkwata. Kai dai yanzu sai dai ka je can a zo a zo a zo a sake ba, bayan ka bar duniya tukuna za a yi shari'ar, amma ba kana raye ba. Kuna fahimtar zancen? To ya za a yi Malam Yusuf, jaki kawai, dan jakin ba kawai ba ne, jakin na Muhammadu Rasulullahi. Kun fahimci karatun nan? To da Allah wannan mutum in ana magana ba za a yi ladabi a kanta ba? Eh? Wajibi ne. Saboda haka abinda muke gaya wa al'umma, idan hukumomi, musamman gwamnan Kano, idan ba zai ɗauki mataki ba fa, al'umma za su iya su fara ɗauka mataki da kansu. Yawa, wallahi tallahi duk hakurinmu a wajen manzan Allah ne, amma a kan manzan Allah ba mu da haƙuri. To mu dawo cikin gida. Yanzu su da suna cewa suna baiwa malamansu kariya, sun zabi malamansu akan manzan Allah. Kaga wannan kadai mu yashe mu girmamawa ai. Mu muna kare manzan Allah, su suna karewa malamansu. Wannan kuma ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, la tu'addu wa la tuhsa. Kun bayyana zancen? Sun baiwa Jalo Jalingo kariya da ya ce iyayen manzan Allah suna wuta. Sun yi masa wani hukunci? Kariya suka bashi. Professor Sani Rijiyar Lemo Ya ce iyayen manzan Allah suna wuta, har a Kano an kai shi kotu, suka je suka ba shi kariya. An bayan zancen ko? Dr. Jaki ya ce bai bukatan taimakon manzan Allah. Kariya suka dinga bashi ko ta ina. An bayan zancen ko? Kano ne, Maiduguri ne, Kaduna ne, Jos ne, Maiduguri, ko ta ina aka dinga kawo gudumawa. Kun fahimci zancen? An fahimci zancen? To yanzu ko anan muka saya, amma mu da Abdul Jabbar ya taba janibi manzon Allah, ɗan ɗarika ne, kwanmu da kwarkwatanmu hatta da su kadiriyan, bayan kadiriyan ma har akwai wanda jinin su ɗaya sun fito sun kiyaye mutuncin manzon Allah. Ba a yi haka ba? Mu a cikin mu 'yan ɗarika dewa su Abul Inyas ne ko su wane ne sun taba mutuncin manzon Allah. Me ya faru? Karshe mu 'yan ɗarikan mu ne muka kama su aka ɗanka su ga 'yan sanda. Ko baka fahimta ba? Irinsu suna nan da yawa, har wasunsu suka tuba suka bari. Kun fahimci zancen? Wannan shine soyayyar manzon Allah. Da shi yasa sahabbai suke cewa fidaka abi wa ummi ya rasulullahi. To yanzu ga budaddar wasiƙa ta biyu din, shine nake cewa wa tilkal amsalu nadribu halin nasi la'allahum yatafakkaruna. Yanzu wayannan da suka kai wa kariya, yaya ƙarshen su? Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimi. Amma yanzu zan ko su dakikai ne, duk wanda suke kai wa kariyar sun samu kariyar Ubangiji. Yanzu za mu lissafo musu. Ni kan ba wuta aka kawo ba ne? Ok. An fahimci zancen? To misali na ɗaya, Jafar ya ce bai ga inda Allah ya ce a so manzon Allah ba, daga Bakara har zuwa Nasi. Karshe a cikin almajiransa ne wanda ya koya wa ta'addanci ya zo ya bindige banza ya tafi. Ina kariya? Akwai kariya? Bai tafi ba? Ya kubuta daga kaidin Ubangiji? Bai halakar da kansa ba? Karka ruduwar banza a masallaci yana sallah. To dama a waya ce yana da sallah? Me Allah ya ce? Ya yi fallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ai lokacin da ka taba wannan fa daga murya aka ce fa. Lokacin da ka daga murya Allah ya ce sallanka, azuminka, duk ibadunka an yi deleting nashi, an shafe shi. Ai lokacin da ya ce bai ga inda Allah ya ce a so manzon Allah ba, a lokacin an goge shi daga musulunci. Kamar zan je ko? In kana tunanin a cikin masallaci ne, masallacin ba zamanin manzon Allah ba ne aka je aka kafa masallacin cin mutuncin manzon Allah. Me Allah ya ce? Diraran wa kufuran wa tafrikan bainal mu'minina, aka rusa masallacin aka mai da shi juji. To dama masallacin ka waje ai gwara coci da masallacin ka. Masallacin da za a zo a ce iyayen manzon Allah yana wuta masallaci ne? Masallacin da ake maganan cewa kan gashin manzon Allah da masallaci ne? Yaushe ya zama masallaci? Bai zama masallaci ba. Masallaci shine inda ake cewa a kiran sallah ma da ikama sai an kama sunansa. Kamar zan ce ko? Wanda ba dan shi ba da musulunci kama ba ta karbu ba. Mu dawo dan uwansa na biyu, Albanin Zaria. Wani irin mutunci ba su yi wa cin mutunci ba su yi wa manzala ba. Shi ma daga cikin almajiransa da suka koya shi, shi ya zo ya harbe shi bum ya tafi. To kaga shi sa duk kewaye-kewaye da suke yin nan Ku kare iya, ba dai wannan ne kuke gawa an hana shi kar a shiga, kar a kama su, ko ba shi ba ne? To ku kiyaye su daga intikam na Ubangiji. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirina. Duk makircin ku je ku hada, ku kiyaye, ku je wajen 'yan sandan, ku je wajen kwamishina, ku ɗauki man kwamishinan ku kai shi gidanku. Amma na abinda mu muke buƙata, to in kun isa ku kiyaye Lawan Triumph daga makircin Ubangiji. Idan sun isa su kiyaye shi daga intikam na Allah, sananin kamu da Allah zai, inna badsha rabbika la shadid, su kiyaye shi mu gani. Mu dawo kai, bari sake komawa baya. Ina Abubakar Gumi ne ni kam? Ya aka yi ƙarshen rayuwar? Da yawa ku watakila nan yara ne ba su sani ba, amma da Allah Malam Yusuf, ku tambaye su ya aka yi jana'izar Gumi. Wallahi tallahi ba wanda zai iya ya baka labarin nan. Kasan dai irin shan Abubakar Gumi ya mutu a Ingila, ya mutu, aka ɗauko gawansa aka kawo, ai ya kamata a yi bidiri aiko, ko ba haka ba? Ya kamata a ajiye gawan nan ya kwana, ko ba ka fahimci zancen ba? Kaduna ne, Sokoto ne, Kano, ko ba haka ba? Duk a yi gangami a zo a yi jana'iza na saboda babban ya mutu. To shi yasa muna tambaya da Allah, ya aka yi jana'izar? Kuma me dalilin da aka yi gaggawa cikin dare? Mutane kalilan suka ɓoye, me aka ɓoye? A fito a gaya mana. Eh? Ban ji ba. Ba iyalinsa da ya gan shi. Me duk muna da tarihi, me yasa aka yi haka? Tambayoyi suna nan barjak akan mutuwansa. Malam, mun san me ya faruwa, duk mun sani, muna da labari. A iyafot da aka je Taraba a bar kowa ya gani ba, da aka kawo gida kowa aka, me yasa aka yi kuma jana'izan da daddare? Duk muna da tambayoyi na me yasa aka yi. Mu dawo, ya aka yi mutuwar Sama'ila, me ƙarshen rayuwar? Eh? Malam, suna wasa da Allah. Duk ɗan izala da nake irga maka nan, wanne ne ƙarshensa ta yi kyau? Kuma na kawo muku a karatun baya na me sunan shi? Gero. Ai na yi karatun wa tilkal amsalu nadribu halin nasi la Allah ya tabbatar. Kuma wanda na irga maka nan yanzu dukka ina bayansu? Ina bayansu? Kaga wannan dukka in suna da hankali, wannan kadai ya ishe su. Ina bayan Jafar? Ina bayan Albani? Ko ba gwani zancen ba? Jafar ɗan sama a kafiri ya mutu. Kwanan da aka yi rigima akan gadon Albani, ko ba ku ji ba? Kowa ya gani tonon sirili ba abu da wannan bayan mutuwansa makenan fa. ‘Ya'ya da mata ana uwa tana sine wa ɗaɗa shi, ana taba kewa da kawa da almajirai. An fahimci zancen ko? To mu dawo Gero, ya aka yi mutuwar Gero? Shi da bakin su da bakin su suka faɗa, kuɗin magani ma babu. Mutumin da ya shahara a izala, shi ma me ya ce? Ku ji abin da ya gaya wa manzon Allah. Ana malalibe, ana malalibe ga mai gidan namu gaba ɗaya ba a san tsoho kaji ba. Ana malalibe kaji dan iska, yanzu ya gane waye ke cikin rahama, waye ke cikin lalibe. Yanzu ya gane waye ke cikin lalibe, kaji ba, kaji yadda ya faɗi lafazi ba. Wai ana ma wani magana. Mai gidanmu gaba ɗaya ma ba a san yadda tsoho ne, kaji ba. Sinan ne la'anan ne marar albarka, ka duba dan girman Allah. Wannan fa wa yake gaya wa manzon Allah? Yanzu ya gama ganin lalibe, shi yake cikin lalibe ko mahaifin manzon Allah? Ka bai zance ko? Kuma ya mutu bashi ko ta ina, wanda duk wanda ya zo jana'iza da su ɗauka ya ce akwai wanda mai miliyan 10, wanda mai miliyan 5, bashi a wajen jana'iza da karɓan ta'aziyya.
Wasu suka yafe, wasu ban san yadda aka yi ba. Kun fahimci karatun? In na ce muku dama fa, wa fi anfusikum afala tubsiruna, irin kamuwan da Allah yake yi muku duk ba za ku saya ku wa'azantu ba. Mu dawo kwanan nan, Dr. Jaki da ya taba mutuncin manzon Allah, da ya ce baya neman taimakon manzon Allah. Wannan karatun fa ina kwantarwa 'yan uwa hankali ne, su je su hana duk makircin su, su hada, kar a je a hada mukabalan, kar a yi masa tisen, kar a kulle shi, a bar shi. In sun isa su raba shi daga imtikam na Ubangiji, in sun isa su yi shi. Wayannan gashi nan dai dukka magabatansu ne, ka gane ko? Saboda me? Dan su faɗaka. An bayan zance ko? Allah yana cewa nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun afara'aytum ma tumnun antum tahluqunahu am nahnu al-khaliqun nahnu qaddarna bainakum al-mauta wa ma nahnu bimasbuqin ala an nubaddila amsalakum wa nunshiyakum fi ma la ta'lamun. Sai mai Allah ya ce wala qad alimtum an-nash'ata al-ula falawla tazakkaruna, falawla tazakkaruna. Shi yasa ake ba mu labarin Fir'auna, shi yasa ake ba mu na Hamana, saboda me? Duk mu wa'azantu ne. To yanzu ga duk jerin malamanku, ga irin ƙarshen su yadda ya kashe Dr. Jaki, tun da ya ce baya neman taimakon manzon Allah, daga ranar bai sake samun hankalinsa ba, bai sake shiga nusuwa ba, bai sake zaman lafiya ba, har ya mutu. Shi da bakinsa ya fada, mun yi karatun anan. Shekara na farko da ya ce baya neman taimakon manzon Allah, a prison ya kare, bai yi tafsiri ba. Watan Ramadan su kutum gaba ɗaya a prison ya yi sallah. Shekara na biyu a gudun hijira ya Ramadan din ya kare. A shekara na uku yana barzahu. Saboda haka manzan Allah ɗin ba wai sa'an ka bane, ba yadda kuka ɗauka mutum kamar ku bane. Allah ne ya yi Ubangiji, ya yi alkawari kafin ya halicce ka, kafin ya halicci ubanka da uwarka, Allah ya yi alkawari cewa zai kiyaye shi daga sharrin mutane. Wallahu ya asimuka minan nasi ya yi fannabiyu hasbukallah. Saboda haka ku je ku yi duk wannan. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya sanantawa Lawan Triumph da duk wanda ya goyi bayansa da wanda ya dafa masa, daga 'yan hukuma ne, a masu kuɗi ne, a cikin malaman, duk wanda ya kai masa gudumawa, Allah kai masa kamuwan da ya fi na Dr. Jaki. Allah ka yi musu kamuwan da ya fi na Dr. Jaku. Yadda suka bakanta wa musulmai, yadda suka bakanta wa muminai, yadda suka taba janibi manzon Allah. Ya Allah, kai ne kace zaka kiyaye mutuncin annabinka, kai ne kace zaka kare manzonka, kai ne kace zaka kiyaye darajar masoyinka. Ga wasu sinannu sun taba mutuncin manzon Allah. Saboda haka Allah muna roƙonka ka yi masa kamuwa wanda ya fi na Fir'auna da Hamana. Dan me su ga izina, tunda har yanzu ba su wa'antu ba, ba su wa'azantu da abin da ya faru da Dr. Jaki ba, ba su wa'azantu da sauran ba. Ka ban zancen ko? Malam, yanzu bayan an gaya maka a kasan nan, shi Imamu abin nan ma waye sunansa? Ya Imamu Ahlus Sunna din, shi ma din ko yau ne ko gobe ne, shi da yake ba su kariyar, shi ma bai san inda yake, yana nan bankaura ne yanzu tukunna ba. Ka ban zancen ko? Duk in ka yanzu ina Yahuza Zaria ne ko waye ɗinnan? Yahuza Bauchi bai mutu ba ba. Burin tuma wallahi yanzu an shafe shi. Wallahi tallahi sai ni ma wallahi sai in daɗe ban ga karatunsa ba ma. Ka ban zancen ko? To saboda haka su saurara wallahi. Eh? Haifan ni ma yana nan kamar babu. Da Allah ku duba, ba ido ma. Ka gani ko ba ido ɗaya tun ba a je lahira ba fa. Kun tuna haifan a garin nan? A nan Adamawa ba a taba yin wani malamin da al'umma suke taruwa a wa'azinsa irin Yahaya Haifan ba. Amma tun da ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam, maganar nan tana yi mun nauyi in faɗe shi. Ta yi nauyi da zuba na kasa faɗa. Ta yi nauyi abin da ya faɗa. Wallahi daga ranan Yahaya Haifan bai gane kansa ba. Kuma wallahi tallahi abokin karatunsa a nan ƙofar zawiya abin da ya gaya min a kansa ba daɗi. Duk wai na kawai fa 'yan iskan gari ne rana saka ne fa suka fado malanta. Wallahi tallahi 'yan iskan gari ne. In ka ji irin tasowarsu wallahi tallahi ba kyau. 'Yan sharholiya ne, 'yan kulob ne, 'yan molewa ne. Wallahi tallahi yawancin su a kai ba ka san dama shi Dr. Jaki ya faɗa ya ce duk wanda ya ja wannan abu fa yana rikitar da ƙwaƙwalwa. Ya buɗe musu aiki. A'a, ai ya wuce wannan din duk naji ai sha sa ni wannan din ai kai wataƙila. Ka gane? Ba maganar wannan ake ba, uban wannan din yake sha, ba zan faɗa ba ne. Ka bar zancen ko? So saboda haka mu ko a yanzu mun gode wa Allah. A an kama shugaba da almundahana da rubda ciki, a an kama wane da kwartanci, a an kama wane ne, a kaza da kaza. Ko wayan nan tozarcin ba sa ganewa saboda taba mutuncin bayan Allah da suke yi, shi yasa Allah ya hana su su zauna lafiya. Tsakaninsu bala'i, Jos, Kaduna, wannan ya kafirta wannan, ba duk muna kallo ba. Me yasa ba sa da ƙwaƙwalwa, ba sa tunani? Wai me yasa irin wannan abun yake faruwa a tsakaninsu ba sa tunani? Saboda me? Suna taba mutuncin bayin Allah. Shi yasa har abadan Allah ba zai bar su su zauna lafiya ba. Saboda haka yan uwa, lokaci yayi ko? To wannan shine sako takaitacce da muke son mu bayar. Amma mu manzan da muke so muke karewa, a datti ma babu a jikinsa. Ka duba fa malaman hadisi suka ce kuda bai taba sauka a kansa ba. Dalla Malam Yusuf, kuda me yake kawo shi? Kwarkwata ba, datti. To kaga ya za mu yi mu raba tsakanin hadisan nan guda biyu? Nan aka ce kansa akwai kwarkwata, nan aka ce kuda bai taba zama a kansa ba. Kaga wannan hadisan sun sha karau. To da Allah misa Malam Yusuf, aka kawo maka hadisan nan a matsayinka na mumini musulmi, wanne zaka ɗauka, wanne zaka bari? Eh? Na kuda za mu ɗauka. Bilal shi ne ya yi daidai da imaninmu, shi ne ya yi daidai da hankalinmu. Kuma ga fahimta ba? Saboda haka mun bar wa Buhari da Muslim hadisi na kwarkwata, mun ɗauki hadisi wanda kuda ma ba ta sauka a kan manzon Allah. Mun bar hadisi Buhari da Muslim na kwarkwata, mun ɗauki hadisin gumin sama turare ne. Kun bayan zancen ko? Shi yasa na ce idan aka ɗauki wannan hadisin sai an rusa hadisai sama da dubu. Hadisai sama da dubu sai an rusa su ga ayoyin Kur'ani barjak. Mun fahimci zancen? To saboda haka ya za a yi wannan sarkakakken manzon Allah, wannan sarkakakken annabi, fisarinsa ba malam aka sha, Malam Yusuf. Fisari fa malaman hadisi ba mu muka rubuta ba, su suka rubuto mana. Fisarinsa aka ɗauka aka shanye, manzo Allah ya ce ba ke ba ciwon ciki. Bai ce mata kin sha najasa ba. An bayan zancen? Jininsa aka ja aka shanye. Jinin jikinsa da aka yi masa kafo aka ce ka je ka zubar inda komai ba zai gani ba. Da ya zo ya tona rami, ya tona rami, saboda manzo ce inda kowa bai zai gani ba. A cikin kasan ba kowa ne? Eh? Akwai kowa. Da ya ɗauko zai juya, sai duk dabbobin da suke kasan kowanne wa ya buɗe bakinsa yana jiran jinin manzan Allah. Kasan wannan jinin ba irin naka ba ne. Kamar zancen ko? Sai shi sahabi da yana da rabo. A faɗake yake. Sai ya ce nika me nake gani ko mafarki ne? Sai ya dawo da jini. Sai suka rufe bakinsu. Sai ya sake zai juya, sai suka buɗe baki. Sai ce a'a, ba zai yi ba. Sai ya ce ni kam wannan almara ne dai, ko dai ya goge ko mafarki ne, ya goge idon ya tabbatar, ya sake ɗaukowa zai juya. Sai suka buɗe baki, ya ce to ku dabbobi ma za ku fi ni hankali? Kaga ba zai yiwu ba. Ka ba sai ta ba. Sai ya juya, ya kwankwaɗe, ya shanye, ya suɗe, ya lashe kaf, Ɗan gari. Ana magana sai ya tashi ya zo. Manzo Allah ya ce to ya ka? Ya ce ai na zubar da shi inda komai ba zai gani ba. Nabihur rahmati. Ya ce ko dai in ce shanyewa kayi. Ka ji gaskiyar magana? Ko in ce shanyewa kai ce so ya ƙwarai kuwa. Ya ce wailun laka minan nasi. Mutane sun shiga uku a hannunka. Ya ce kai ma ka bonu. Saboda jinin shugaban halitta in aka je yaki in ya dinga fasa tsakanin arna sai ya ga bayansu sannan ya sake juyowa ya dawo. Saboda akwai jinin manzon Allah. Mutumin da in ya kaki hop hop sai a hannun sahabi. Su malaman hadisi suka ruwaito mana. In suka tari kaki me za su yi? Za su mulmule fuskansu da jikinsu. Yanzu in ubansa ya yi kaki ya tare mu gani. A shi Lawan Triumph ubansa kalma mu kai a ce kakin wani ubansa ya yi kaki ya tare mulmula a fuskansa. Kaga ba zai yi ba. Amma sahabbai sun yi kanu yaktatilani ala wada'i. Idan yana alwala ko kuwa suke ruwan ya taba jikinsu. Malam Yusuf, abin takaici, dabba yankakke gashashe aka zuba dafi a cikinsa aka kawo wa manzon Allah. Wannan yankakken gashashen ya buɗe baki ya ce ya Rasulallahi, kada ka ci ni saboda an zuba mun dafi a ciki saboda a cutar da kai. Malam Yusuf, ita kwarkwata fa a raye take, tana da ranta kuma cutarwa take yi. Don duk lokacin da ka sinci kwarkwata a jikinka to kana cikin bala'i, ba bacci. Za ta dinga cizo tana shan jini, tana ta me ake cewa sose-sose. Amma zan ce ko? To shi wannan a yanke a gashe bai yadda ya cutar da manzon Allah ba. Shi wannan da ransa a fadake kuma ya cutar da manzon Allah. Ai daga ranar mun sine wa kwarkwata. Wala tallahi, in dai ya tabbata kai wannan kwarkwata sinanniya ce. In dai gizo-gizo zai zo ya baiwa manzon Allah kariya daga sharrin kafirai, sannan a samu wata dabba ya zo ya shiga jikin manzon Allah ya cutar da shi, kai wannan dabban an yi sinannen dabba. Lawan Turayum ya jawa kwarkwata bala'i fa. Tsakanin kwarkwata da Lawan Triumph akwai hisabi a ranar kiyama. Wallahi tallahi ba za su yadda ba. Wannan shi ne gaskiyar magana. Wallahi tsakanin kwarkwata wani kaji ko? A ai dabbobi sun taba kayi kara ai tsakaninsu da yan izala, ai an taba yin hisabi tsakaninsu da dabbobi. Allah ya ce bal humu adal. Ku ɗauko mun ayan bayan. Bal humu kal an'am. Aka ce ai su wayannan yan izala wahabiyawa kamar dabbobi suke. Allah suka ce a'a ya Ubangiji, mu tubi, mu fa muna son manzon Allah. Ya za hada mu da wayannan sinannu la'anannu yan zani anguwa, a ce a hada mu da su. Ɗan uban ya ce ƙwarai kuwa ku kam kuna son manzona. Sai Allah ya ce bal humu adal. Yau ka ce to alhamdulillah, dama dama. Kamar da ko sun wuce. Ka gane ko? Allah ya ce a wayannan sun fi dabbobi ma bata. Maki manzo Allah ai gwara dabba da shi. An ba da to yanzu wayan nan fa duka ba mu zo misali ba, karatun ya kare. To saboda haka yan uwa, in dai za mu karanta wayan nan hadisan suna nan dubbai, wanda wannan hadisin kusa da wayan nan ba zai zo ba. Ka fahimta zan ko? Barewa ya san manzon Allah ya ba da shaida. Wannan fa in muka shigo wajen dabbobin suna da yawa fa. Kura ba ma da manzon Allah ba ya zo zai kama akuya, ba fulatani ya dinga tarewa ta nan, kura ya biyo ta nan, ba fulatani ya biyo ta nan, ko ya ce kai subhanallahi kai kam mai don ya ce me haka sarkin naci? Ya ce kai dai sarkin naci. Ya ce me a'a kura tana magana. Ya ce ƙwarai kwato ga manzan annabin ƙarshen zamani ya bayyana, kai kana fama da akuya. Ya ce to ni da kai wane ne 19?
Ya ce eh to mun fahimta. To yanzu wa zan bar wa dabbobi na? Ya ce ni. Kura ya ce ni za ka barwa? Ya ce Allah. Ya ce ƙwarai kuwa. Amma na ga ƙarfin halin bafulatani, wallahi ya bar masa. Ya ce to ina zuwa. Wallahi ya gangara ya zo ya samu manzon Allah, ya karɓi musulunci, ya dawo ga kura yana kiyon akuya. In zai shiga gona a tare nan, in ya shiga can ya biyo ta nan, yana nan yana ta kiwo. Ya ce ta ka dawo? Ya ce yanzu. Ya ce alhamdulillah, Allah ya saka maka da alheri, ka fidda ni daga cikin bala'i da masifa, na ga annabin ƙarshen zamani ya bani musulunci. Ya to shikenan, na gode, na wuce. Tafi. A ce a zo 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 mana, irin alherin da kai muka tafi a banza, dubi uwar garken ka ɗauka. Eh, bai ci halak malak ba. Yawwa, to wannan fa shine annabin da muke son sa din. Wannan shine fa annabi. Yaya kura za ta yi haka, kwarkwata ta zo ta cutar da annabi Muhammadu? Zai yiwu? To wannan hadisai na gaya maka muna da shi, aka maka Allahu dubbai. Damo yankakke an ta zo ta shaida, barewa ta yi shaida. Kaza zabiyatu wa dabu afsaha arifi, in ji Shehu Ibrahim Nyass. Saboda haka yan uwa musulmi, wallahi tallahi annabi musabtatacce ne, kyakkyawa ne. Ka fahimci zancen ko? Babu wani abun da kasa ƙwaya ɗaya a jikinsa. Shi yasa Hassanu yake cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Wannan shine annabin da muke so. Kai, annabi yayi malam, yayi ta yi daɗi. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin. To wannan kalmar mu shi muka yarda da shi. An halicce ka, ka kuɓuta daga duk wani aibi. Duk ba a yi istina'i ba, ba a ce duk wani aibi, to manzon Allah ya kuɓuta daga gare shi. Kwarkwata a jikin mutum aibi ne. Malam, ina ma da ya yadda wannan barazanan nashi mu zo mu zauna, billahi lazi la sai ya gwammace da uwarsa bata haife shi ba. Wai har saboda barazana fa, wai ina da littattafai sun kai 15 yanzu a gabana, shi a minti 5 ba minti 10 ba. Yanzu shi Abdul Jabbar ba minti 10 10 aka baci bai ce ya kadan, ya ce to shi a minti 5 zai zo. Na ce kaji wawa, alimta shay'an wa gabat ankal ashiyahu. Ai a rana duk barazanan da Abdul Jabbar ya yi da aka tafo ya faru a filin, bai raina kansa ba. Ya dari cikin mota ya tafi da shi. Ka bayan zan ko ka ya tafi da su, amma gashi ne yana share gumi, yana shan ruwa, yana cewa minti da hannun hagu, gashi yana cewa minti 10 ya yi masa kaɗan. To billahi shi wannan fa jarimi fa ne, Abdul Jabbar jarimi ne fa, ya fi shi ilimi fa. Ka bayan zancen ko? Amma gashi nan yanzu ana juya shi kamar yaro. Wannan in shi ya tafi, wallahi tallahi a awa 100 ba zai iya kiyaye kansa ba. Dan shi ya ɗauka a hanya ɗaya za a tafi, akwai hanyoyi dubbai. Yanzu kawai yanzu hanyoyi da na kawo ɗin nan ya zai yi da shi. To aka kalla ya ɗauko hadisin ka na kwarkwata, haɗa min hadisin da aka ce kuɗa bai zauna a kansa. Ɗauko min hadisin da aka ce wa jakin manzon Allah akwai wari, sahabin ya da gargaje shi. Haɗa shi da wannan. Ya hadisin da dabba yankakke gashashe ya ce wa manzon Allah karkaci ne. Dabbobi sun fi su hankali, sinannu la'anannu, Allah ya sine musu albarka. Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa.